Auzubillahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa na wannan majmu'a masu tarin albarka, manya-manyan malamanmu da manya-manyan sha'irai da zakirai da ƴan ƙananan almajirai irin mu, barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci mai tarin albarka. Alkhairin da ke wannan rana Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi, sharrin da ke ciki Allah ya kare mu, alfarmar Sayyidu Sadati. Yawa 'yan uwa, kamar yadda muka gaya muku, lokaci bayan lokaci in muka samu lokaci za mu kawo muku sirri muhimmai, sahihai, masu ci sosai. To wannan dai dangane da masu al'amari na jinnu, iska, mene da sauransu dai. To da yardar Ubangiji in dai an yi wannan za a samu waraka sosai da sosai, alfarmar Sayyidu Sadati. Eh, wannan sirri dai yadda kuke ganin shi mun rubuta shi a takarda muka wallafa muku shi. To yadda kuka ga an rubuta shi haka ake rubutawa, ba shi da wahala. Eh, ba shi da wahala. Nan yadda ake yi, kamar yadda kuka ga wannan ayoyi da kuma wannan hatimi, to haka ake rubuta shi. Sannan ba rubutu ne mai yawa ba. Eh, yadda aka gan shi a rubuce sai a rubuta shi, sannan ƙafa ɗaya ake rubuta shi. Eh, idan da mai iska ko jinnu dai da sauransu dai, to sai a rubuta masa ƙafa ɗaya a bashi ya sha. Yau a yi masa, gobe a yi masa, jibi a yi masa, kwana 3. Can samu a yi kwana 7 ana masa. To in sha Allahu ana yin wannan za a rabu da wannan jinnu. Eh, to Allah Ubangiji ya datar da mu.